السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Masu kallonmu da sauraronmu, ina miƙa mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu ɗaura karatunmu na koyon Larabci, wadda yau karatun zai zame rabi da rabi, rabinsa bayani ne, watakila can anjima kuma idan da damar haka sai mu yi rubutu. Duk karatu ɗin za mu yi shi a taƙaice saboda wasu uzurruka. Yau za mu yi dubi ne zuwa ga abin da ya shafi al'isim. Idan ba ku manta ba, a karatunmu a baya, darasi na farko da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar, duka muna magana akan aksamul kalam, ma'ana rabe-raben kalma a Larabci. Muka ce idan aka ce alkalamu, ana nufin sentence ko jumla ko kalma. To kalman nan zai iya fadawa cikin ɗayar ababe guda uku. Abu na farko, ko ya zame suna, su ne al'asma, za su iya zamewa suna. Na biyu, zai iya zamewa al'af'al, ayyuka. Na uku, watakila ya iya kasantuwa al-huruf, harufa. To idan ya zame cikin suna ne, muna da ishin ruwa da buƙatar musan wasu ababe daga suna ɗin. A suna, sunaye sun rabu kashi uku. Akwai suna da ake ce da shi ismu zahir, that is proper noun, suna da yake na zahiri. To a suna na zahirin nan akwai suna da ake ce al-mufradu, that is singular, suna da yake na mutum ɗaya ko na aba ɗaya, na abu ɗaya. Akwai al-musanna, sunaye da yake guda biyu, na abu biyu. Suna ne da yake ɗauke na abu guda biyu. Suna na mutum ɗaya, kamar ka ce Zaidu. Zaidun suna ne na mutum guda ɗaya. To musanna, sunaye na mutum biyu. Idan Zaidu ne, za ka maida shi ya koma Zaidu, Zaidu guda biyu, sai ka ce Zaidani. Kaga ka kara masa alifun da nunu. Mun fahimta ko? Zaidun, zayyun, ya'un, dal. Idan suna ne kuma na Zaidu guda biyu, sai ka ce me? Zaidani. Zayyun, ya'un, dal, alif, nun. Ka kara alifun da nunu. Daga suna daga sulasi ya koma kumasi. Kumasi shine harufa guda biyar. Sannan wannan idan yana halin Zaidu, yana cikin sunaye ɗaya daga cikin sunaye 10 da ake ce da su asma'ul marfu'at, sunaye da suke ɗaukar rufu'a, wato masu ɗaukan wasali na rufu'a, waɗanda suke ɗaukan rufu'a kamar mubtada, kamar khabar, kamar na'ibu fa'il, kamar fa'ili. Na'am, yawa, waɗannan duka suna daga cikin kamar ismu kana, ko ismu kana, kamar ka ce kana zaidan, kana zaidani mu'minani. Mun gane ko? Kana zaidani mu'minani, kaga zaidan, zaidani, kaga ismu kana ne. Sanar waɗannan suna daga cikin idan suna marfu'un ne zai ɗauki alifun da nunu. Amma idan sunar ya kasance mansubun ne ko majrurun, zai zame zaidaini, zaidaini. Ra'aitu, kaga ra'aitu, na kalli, sai ka ce zaidaini.
Ba za ka ce zaidani ba. Wannan alifun sai koma ya'un a madadin alifun sai ya zamanto ya'un da nunu. Kamar haka idan ka ce marartu, na tafi, na wuce, bizaidaini, ba za ka ce bizaidani ba, sai ka ce bizaidaini. Marartu bizaidain, na wuce zaidain guda biyu, na wuce zaidu zaidu guda biyu. Kamar haka idan ka ce Muhammad, in ka sa masa alifun da nunu zai zame Muhammadani, wato Muhammadu guda biyu. Hamzatu sai ka ce Hamzatani, mun gane ko? Usmanu sai ka ce me? Usmanani, wato Usmanu guda biyu. To a lokaci da suke asma'ul mansuba ko asma'ul majrura, to sai su ɗauki ya'un da nunun a madadin alifun da nunun. Mun fahimta ko? So sai kuma wannan kenan. Akwai, mun ce suna, akwai ismul mufrad, shine singular name. Akwai kuma tasniya, suna da yake twice, suna na abu, suna biyu, tagwayen suna za mu ce, wato sunaye da suke tagwaye. Sanar akwai kuma wato jamma, suna na jam'i. To suna na jam'i, jam'i zai iya zamantowa jam'i ne na maza ko jam'i ne na mata. Na jam'i na maza ana kiransa jam'u mudhakkar as-salim, jam'ul mudhakkar salim, wato jam'i na maza wanda shi lafiyayye ne, ba a yi mai kari. Kamar ka ce zaidun, idan guda biyu ne sai ka ce zaidani, zaidu guda biyu kenan. To shi kuma idan a jam'insa ne sai ka kara masa wawun da nunun. Akan zaidun in ka kara wawun da nunun sai zame zaiduna. Mun gane ba? To bari mu zo kusa. In ka ce muslimun, musulmi, muslimani, musulmai guda biyu, muslimuna, musulmai da yawa. Mun gane? A Muhammadu, Muhammadani, Muhammaduna. Waɗannan masu wadda ake kara musu alifun da wawun da nunun a jam'insu ana kiransu jam'u mudhakkaru salim, jam'u mudhakkaru salim. Akwai ko jam'i da ake ce jam'u muwannasu salima, jam'u muwannasu salima, wato jam'in mata wanda shi ma yake kubtacce daga karaya. Kamar misali idan ka ce rashidatu, aha, sai ka ce ne rashidatani, tunda da ta'un ya kare, sai ka ce rashidat, kaga rashidatun. Mun gane? Kamar ka ce muslimatun, musulma guda kenan, muslimatani, musulmai guda biyu, muslimatin, wato mata musulmai, mu'minatun, mu'mina, mu'minatani, mu'minat, kanitatun, kanitatani, kanitatun, sabiratun, sabiratani, sabiratun. Waɗannan wadda suke karewa da alifun da ta'un ana kiransu jam'ul muwannasu salima, jam'ul muwannas as-salima, wato jam'i ta mateku wadda yake ya kuɓuta daga karaya. Akwai abin da ake ce jam'u taksir, amma shi kofofin da ake gane shi yana da yawa. Jam'u taksir wato jam'i ne wadda ake karya suna na mufradinsa, a yi mai kari ko a mishi ragi. Mun gane ko? Ko a mishi canji ko a rikida shi. Waɗannan kofofin su ne ake kiransu jam'u taksirin, jam'i Da ake karya singular name ɗin a canza wani abu daga wannan suna na mufradi ta hanyar kari. Kamar misali ka ce, kamar ka ce mai rajulun. In ka ce rajulun, mutum ɗaya, rajulani mutane guda biyu, jam'insa ba rijalun. Mun gane ko? Rijalun, mazaje. Me ka kara a kai? In ka dubi rajulun, ra'un, jimun, lamun, sulasi ne, harufa guda uku ne: ra'un, jimun, alifun, lamun. To a kai akan wannan suna guda ɗayan, sai da aka zo da aka sa ra'un, jimun, sai aka kara alif. Mun gane? Kafin na aka yi lamun ɗin, sai zama rijalun. Kuma a can ra julun, sai aka ce rijalun. Kaga akwai canji, akwai kari. To shi ake ce da shi jam'u taksir bi ziyada. Mun gane ba? Jam'u taksir ma ziyada, wato kari aka yi. At-taghyiru ma ziyada, an canza, an yi kari. Mafhum? Akwai at-taksiru ma'an naqsi, at-taksiru ma'an naqsi wa taghyir. Akwai wanda kuwa ragewa za a yi a madadin akara. A mufradinsa watakila yana da ruba'i ne, sai sulasi, sai jam'insa ya koma sulasi. Muna tare? Kamar me? Kamar rasulun, rasulun, harufa nawa? Hudu: ra'un, sinun, wawun, lamun. Rasulun, jam'insa sai ka ce rusulun. Mun ga at-taksiru ma'an naqs wa taghyir, wato an karya shi tare da mai ragi da canji. Don an ce rasulu, to a nan kuma jam'insa sai aka ce rusulun. Me aka cire? Wawun aka cire kawai. An kwashe wawun gaba ɗaya, sai zamanto jam'i. Kaga ragewa aka yi amma ya zama jam'i. Kamar kitabun, sai ka ce me? Kutubun. Kitabun, littafi guda ɗaya, sai ka ce me? Kutubun, jam'insa. Mun gane ba? Har yanzu akwai wato aziyada, at-taksiru ma aziyada. Kamar misali ka ce rijilun, sai ka ce mai arjulun. Ra'aytum? Rijulun, barakallahu fikum. Rajul, rijulun, rijil shine kafa, sai ka ce mai arjulun, kafafu. Mun fahimta? To zan sake komawa baya saboda masu kallo na su fahimci abun da kyau. Muka ce mun fara bayani ne akan abin da ake ce da shi alkalam. Alkalam shine wato kalma ko jumla. To shi wannan alkalam ɗin ya rabu kashi uku. Muka ce akwai abin da ake ce al'asma, al'asma sunaye. Akwai al'af'al, al'af'al ayyuka. Akwai al-huruf, wato harufa. To sai muka ɗauki sunaye as topic. Sunayen nan muka ce su ma sun rabu kashi uku. Akwai abin da ake ce ismu zahir, akwai abin da ake ce almudmar, akwai abin da ake ce almubham.
Ismu zahir, suna da yake zahiri. To sai muka ce ismu zahir ɗin shi ma za mu kalle shi ta fuskoki guda uku. Ismu zahir za mu kalle shi ta fuskoki guda uku. Suna zahiri kenan, proper noun. Akwai abin da ake ce ismu zahir al-mufradu, wato singular noun, suna da yake singular. Akwai abin da ake ce ismu zahir al-muthanna, al-muthanna, wato suna zahiri da yake al-musanna. Barakallahu fikum wa juzitum khairan. Akwai abin da ake ce da shi al-musanna. Al-musanna shine wato suna da yake a wato me muka ce tagwayen sunaye. Mun gane? Ismu zahir kamar mu ce zaidun, kamar mu ce zaidun, wato zaidu. Mun gane ko? Musanna kuwa shine mu ce me? Mu ce zaidani, sai mu kara masa me? Alifun wa nun. Amma wani lokaci ɗin zai iya zamantowa zaidaini, sai ya zamanto ya ɗauki alifun, ya ɗauki ya'un da nunun. Muka ce ya'un da nunun zai zame mansubi ko majruri. Ismul mansub misali kamar ka ɗauke shi a maf'ulun bihi, ra'aitu zaidaini, na kalli zaidaini. Kamar yadda idan misali muka duba a nan, za ka ce in ka ce ja'a, ja'a zaidun, ja'a zaidun, ra'aitum, kun gan shi marfu'un ne don li'annahu fa'il. Sai ka ce ja'a fi'lul madi al-ajwafiyu, zaidun fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira. Mun gane wannan? To idan ko ya zo a matsayin wato tasniya fa, sai ka ce ja'a, ja'a zaidani, ja'a zaidani, zaidu guda biyu sun zo. Ja'a zaidani, zaidani guda biyu sun zo. Sai ka ce ja'a fi'lu madin, aha, mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab, amma shi ajwafi ne. Sanar zaidani, zaidani fa'ilun marfu'un bi thubuti al-alif li'anna husmu tasniya wan nunu iwadun an tanwini fi ismi al-mufrad. Ko da yake li'irabin mun ce da za mu fara ta daga kasa ko? Eh, amma ba dai muna yin li'irabin ba ne yanzu, muna dan ba da misali ne. Amma misali idan ya zo a matsayin maf'ulun bihi, kamar ka ce ra'aitu zaidan, kaga nan zaidu ya canza. Sai ka ce ra'aitu, ra'a da tu, ra'a fi'li ne madi, mun gane? Muttasil bitta almutaharrika shine tu din, watta'ul mutaharrika mabniyun ala dhammi fi mahallin raf'il fa'iliya. Dan haka ra'aitu fi'li ne da fa'ili, wato aiki ne da wanda ya yi aiki din. To sai ka ce zaidan maf'ulun bihi mansubun, shine object kenan, wanda aikin fa'ili ya fada a kansa, shi ake ce da shi maf'ulun bihi. Don haka ra'aitu zaidan, sai mu ce zaidan maf'ulun bihi mansubun, ra'aitu kuma fi'ili ne da fa'ili. Sanar sai mu ce ra'aitu, ra'aitu. Idan muna so sunaye guda biyu, ba za mu ce ra'aitu zaidani ba, sai mu ce ra'aitu zaidaini, ra'aitu zaidaini. Ra'aitu fi'lun wa fa'il, zaidaini maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi subutil ya'i li anna husmu tasniya. Mun gane ko? Wal ismu tasniya mansubun mabniyun alal me alal fathi fi mahallil Nasbil maf'uliyya. Mun gane me nace? Kar ku damu da li'irabi din, li'irabin watakila ya ɗan yi nauyi, amma idan aka ce ra'aitu zaidaini, yadda wannan ya zamanto mansubun, to wannan in ya zama mansubun ba zai zama yana da alifun da nunun ba, sai ya zamanto ya'un da nunun. Idan majrurun ne ma, marartu bi zaidaini, ba za ka ce marartu bi zaidani ba, sai dai bi zaidaini. Mafhum? Mafhum? To, bakiya lana wahid. Sai muka ce sai kuma akwai abin da ake ce ismul zahir aljam. Akwai suna na zahiri wadda yake jam'i. To sai muka ce a ismul mufrad ya rabu kashi biyu, musanna ya rabu kashi biyu, jam'in ma ya rabu kashi biyu, kashi uku. Ismul mufrad ana iya samun suna mufradi amma namiji ne, shine mufradul muzakkar, namiji. Kamar yanzu idan ka ce, in ka ce Aliyu, Aliyu a huwa muzakkarun am muwannasun? Ismu muannas, ismu muzakkarun. Aliyu. Fa muannasu ismu Ali, menene wannan muannasinsa? Mene suna ta mace da ake nasabtawa da Ali? Aliya. Sai mu ce Aliya. Kaga Ali ta mace ita ce Aliya. Mun gane? Rashid sai mu ce me? Rashida. Fa'iz sai mu ce me? Fa'iza. Hamid sai mu ce Hamida. A ba Hamida ba, Hamida. Mun gane ko? To kaga wannan akwai namiji akwai mace, to ana kiran mufradul muzakkar da kuma mufradul muwannas. Mun gane wannan? To akwai kuma a musanna din ma haka. Idan misali yanzu kace, misali kace bari mu ɗauki suna da yake muzakkari ne, amma za mu iya yin amfani da shi gwajar muwannasa. Kamar ka ce, misali yanzu idan ka ce rajulun, namiji ne ko mutum. To idan sunan da za mu sa yanzu ba dole ya zamanto na mace yana alaka da wannan ba. Mu ɗauka kamar hayyatun, hayya, hayyatun, haka hayyatun. Me hayya? Macijiya. To idan muna so sunan nan ta zame guda biyu, rajulun sai mu ce me? Rajula, rajulani. Idan yana muzakkarinsa, idan yana marfu'insa, idan a mansubi ko majruri sai mu ce me? Rajulaini. Jamil. Hayya guda biyu sai mu ce me? Hayya